Ta yiwu a samu zinare da zinare a matsayinsu duk dinare ne, amma wani dinaran ya fi wani dinaran ne daraja. Darajar ta fuskar nauyi ko ta fuskar amfani. Misali, zinarin da za a yi a yi ɗan kunne da shi ba lallai shi ne zai yiwu a yi awarware da shi ba. Ina fata an gane. Saboda haka ashe nau'in wannan dinaran ba zai yi irin wannan nau'in na azurfa na awarware ba, amma zai yi ɗan kunne. To ni ko an ce za mu ciniki amma ban da me tafaduli, ashe za a shiga mashakka kenan. Ni abin da nake da buƙata zinarin da zan yi a warwaro, kai kuma wanda kake da buƙata zinarin da za ka yi ɗan kunne da shi. To in an ce dole sai an yi daidai wa daida a irin wannan, to rayuwa za ta shiga cikin kunci. To sai amfani da shi ta fuskar nauyi, sai amfani da shi ta fuskar nauyi. Yanzu ba maganar zinare da zinare ake ba, ana maganar zinare da zinare amma ta fuskar nauyi. Da Allah an fahimta? An fahimta ta fuskar nauyi. Sai wannan yanzu ana auna shi a sikeli, ba zai yi daidai da kimar wannan dinaran ba, sai an samu biyun wannan sannan za su yi daidai da kimar mai wannan. To an ce a zo a yi shi daidai wa daida, sai zama da shi mai wannan an ƙware shi, shi mai wanda yake mai nauyin an ƙware shi. To sai a cinikin dinari da dinari amma ta fuskar nauyi, ta fuskar au. Da Allah an fahimci wannan? Shine muradala. Au zinari da zinari ta fuskar muradala, ko masara da masara, ko dawa da dawa. Wata dawa sai ya zama abin da za a iya yi da ita, nauyinta a buhu in ka sa kwano 20 ko 30 zai yi daidai da nauyin wannan masara buhu ɗaya mai kwano 40. Ko ba a samu? Ko alkama ƙwari, yawwa, ta fuskar wannan. To bai halatta a ce yanzu ni in baka buhu ɗaya na wannan mai ƙwari, wanda idan da za a niƙa ta a dafa ta sai ta ba da buhu ɗaya da rabi na wannan alkama wadda take bata da ƙwari. To a irin nan bai halatta a yi musaya ba. So da in na baka tawa buhu ɗaya, nauyinta da ƙimarta ya fi taka buhu ɗaya da rabi. To kuma an yi musaya a haka, kaga sai zama ni da tawan da na baka, kai ma ka bani wannan, in na karɓi taka na ragu a abin da na baka. To sai musulunci ya ba da ƙofa cewa a yi cinikin amma ta fuskar nauyi, ta fuskar nauyi. Wannan yanzu a sikelinta sai an auna kwano 50 sannan za ta yi daidai da wannan kwano 40. To sannan ta aka yadda a yi wannan cinikin. Kuma ana ajiye wannan a ɗauki wannan, ga wuri ga waina. Banda in baka wannan kwano 50 ka bani wannan da na san nauyinta bai kai ba kwano 40, riba ta shiga ciki. An fahimta? Na baka yanzu da daddare, gobe da safe ka bani wancan, riba ta cika ciki, bai halatta ba. Amma ga wannan kwano 50 ta fuskar awo, ba da kintace da ka ba, a sa a sikelinka, in ya yi daidai sun daidaita daidai wa daida, to sai karɓi wannan kwano 50 ɗin, ne karɓi kwano 40 ɗin nan. Saboda taka kwano 40 ita ce take daidai da wannan kwano 50. To ya halatta irin wannan, amma in ya zamo yadan biyadin, muraɗala kenan. Allah ya sa an fahimci muraɗala yanzu. Qala Malik, Imam Malik yake cewa al'amru indana fi bai'i az-zahabi biz-zahabi wal warqi bil warqi muraqalatan annahu la ba'sa bizalika. Imam Malik ya ce lamarin da sha'anin yadda abin yake a wajenmu, inji Imam Malik, babu laifi a yi cinikin zinare da zinare, azurfa da azurfa, amma muraƙala ta fuskar nauyi, ta fuskar awo a sikeli. An ya kuza ada ashara dinaran bi asharata da nanira yadan biyadin. Ka bani dinare 11 in baka dinare guda 10, amma hannu da hannu. Abinda fa muka faɗa a baya aka ce ne, a baya aka faɗa a karatun baya muka ce ne baya halatta a cinikin dinare da dinare da tafaduli.
Kamar in baka ₦10,000, ka bani naira 11,000 ne. In baka yanzu ₦11,000 tsofaffi, ka bani ₦10,000 ta rafa, kaga ka samu ribar nawa? Wannan riba ce, naira da naira haramun ne. To dinare da dinare haramun ne. Don Allah an fahimta? To amma a irin wannan muraɗala ya halatta. Me yasa ya halatta? Saboda ba adadin ake aunawa ba. Me ake aunawa? Nauyi. Yanzu da naira da naira akwai bambanci? Duk abin da ₦1000 ta shine abin da ₦10 take yi. Ba mu da bambanci na kuɗi, na nauyi da sabuwar da me da tsohuwar. To amma saɓanin dinare, haka nan saɓanin abinci, alkama ko dawa ko shinkafa ko waninsu. To sai za a ma Malika ce ba laifi a wajen mu Malikawa a yi cinikin dinare da dinare ta fuskar awo, amma wannan dinaren ya fi wannan, shine muraɗala. Amma a yi shi ba yadan biyadin, hannu da hannu. Idza kana waznu zahabaini sawa'an ainan bi ainin. Kaji inda fasarar mulaɗar take. Idan ya zama awon dinarin nan mai guda 11 daidai yake da awon dinari guda 10, nauyin ya zamo daidai wa daida suke, wannan 11 ne, wannan 10 ne, amma sikelin ya zamo ɗaya, to ya halatta a yi wannan cinikin. Shi ne sawa'an ainan bi ainin, ainin uwar kuɗin ya zamo daidai wa daida. Wa in tafadala al-adadu wadda rahimu aidan fi zalika bi manzilati darahimi, bi manzilati dananiri. Anan Imam Malik ce idan an samu tafaduli na adadi, ko da ta fuskar dirhami ne da dirhami shi ma, to a wannan duk ya zamo matsayi ɗaya ne. Ma'ana da dinare da ɗan uwansa dinare, da azurfa da yar uwarta mai azurfa, da dirhami da ɗan uwansa mai dirhami, in ya zamo daidai wa daida suke shi ma, wannan dirhami ne, wannan dirhami ne, to babu bambanci. Allah ya sa an fahimta. Qala Maliku, Imamu Maliku ya ce marra qala zahaban bi zahabin aw wariqan bi wariqin fakana bayna az-zahabaini fadlu misqalin fa'ata sahibahu qimatahu min al-warqi aw min ghayriha fala ya'khudhuhu. Imamu Maliku ya ce da a ce mutum zai canjin zinare da zinare ko azurfa da azurfa ta fuskar nauyi, an fahimta, ga zinarenka ga nawa dinaren, sai muka auna sai dinarenka ya rinjayi dinare na, amma kowannensu guda ɗari ɗari ne, ina dinare 100, kana dinare 100, amma awansu duk sai ya zama nawa da naka ba daidai ba ne ba. Naka dinare 100n ya rinjayi nawa dinare 100. Sai aka sami irin wannan, sai ce fakana baina zahabaini fadlu misqalin, sai aka samu bambanci tsakanin dinare 100n wajena da dinare 100n wajenka da gwargwadon ƙwayar ɗaya na dinare. Da za a ɗauki dinare ɗaya a ɗora a kan naka, zai daidai da nawa, zai kamo nawa. Kaga kenan naka bai kai nawa da dinare nawa ba, da dinare ɗaya. To da aka sami irin wannan, to ni yanzu da dinare ɗayan da za baka da dinare ɗayan da za ka ɗora akan naka ya daidai da nawa. Ai an fahimta, kaga scaling bai yi ba, bai daidai ba. Fa a da sahibahu qimatahu min alwarqi, sai ɗauko azurfa gwargwadon yadda za ta yi daidai da nauyin misƙali ɗin nan dinare ɗaya, sai ya ɗebo dumbuzo azurfarsa sai ya ɗora akan dinarensa don ya daidai da sikelin dinare na guda 100. Da Allah an fahimta? Ya sa dinare 100, na sa dinare 100, amma dinare 100 na ya fi nasa nauyi, saboda haka ya rinjaya. Shi ba shi da dinarin da zai ƙara don a samu muraɗala, a samu mai halaccin wannan canjin na cinikin tsakani, sai ya kamfato azurfa sai ya zuba don ta yi ne daidai da awon dinari na guda 100. An fahimta? Shine yawa luka ce au min gairiha, ko ba dinare ba, a dirhami ya ɗebo sai ya zuba a nasa sikelin, fala ya khuzuhu, kar ka kurkura ka karɓa. La ce wannan Annahiya ce ko annafiya? Fala ya akhuzuhu, kai ya karɓe shi. Barakallah, wannan la ce annahiya, ba la annafiya ba. Da malaman yanzu ba sa iya bambance la annahiya da la annafiya, ba sa iya bambancewa wasu daga cikin malamai. To ce fala ya akhuzuhu, kar ya karɓe shi, hani ne wannan yake, kar ya karɓi wannan dinara, kar ya karɓi wannan ƙarin da aka yi masa. Da Allah bai sa Imam Malik ce ka karɓa? Me yasa? Eh, azurfar da aka sa dan ta yi daidai da dinaran wajena, me yasa aka ce ka a karɓa? Eh, to in jinsin ba ɗaya ba, ai sannan ma ya halatta in baka zinare ka ban azurfa, in baka naira ka ban dala, wannan ya halatta. Me yasa Imam Malik ce kai ka karɓi wannan ƙarin da aka yi maka na azurfa a maimakon dinarin da zai daidai da sikelin ka? Abu na farko da zaka lura da shi shine asalin dama cinikin an halatta shi ne dan a ba da ƙofa iza daqa al'amru ittasa'a. In kunci yayi kunci, kai abin da kake da buƙata dinarin irin wajena mai nauyi, kai kuma naka dinarin wajen ka mara nauyi. Ni ina da buƙatar da zan yi da dinarin wajen ka mara nauyi, kai kana da dinarin da za ka yi amfani dinarin wajena mai nauyi, buƙatar ka kenan. Ai an fahimta ko? To sauƙaƙawa ce yanzu a baka ka ba da fiye da dinaran ka, amma in yayi daidai da nauyin nawa. To in bai daidai ba, ya nuna maka bai ba, ai bai halatta ba ma. Wannan abin da ka kawo ba jinsin dinari ba ne, wani abu ne daban ka shigar da shi, kamar kayi cinikin dinare ne da azurfa a maimakon dinare guda ɗaya. Ka haɗa dinare da azurfa a maimakon me? Dinare guda ɗaya. Kuma an samu me? Tafaduli, bambanci ya fito a fili. Sai kai Imam Malik ya ce fa inna zalika qabihun, wannan mummunan abu ne yin haka. Me isa? Wa zari'atun ila riba, hanya aka samu za a samu riba, hanya ce ta samun riba. Li'annahu idza jaza zalika lahu an ya'khudha al-misqala bi qimatihi hatta ka'annahu ishtarahu ala hidatihi, jaza lahu an ya'khudha al-misqala bi qimatihi miraran li'an yujiza zalika al-bai'a bainahu wa bain sahibihi. Kaji da abu Imam Malik ya fito da shi, ya ce yin haka a ƙara kuɗi ba a jinsin wannan dinaran ba, kamar azurfa a ƙara a kanta, hanya ce da za ta ɗauki zuwa an cire ba. Me yasa? Imam Malik ce li'annahu, dan abin lamarin da sha'anin, iza jaza lahu an ya'khudha al-misqala bi qimatihi, in dai ya halatta gare ka ragowar ƙimar dinaran da ya rage bai cika maka ba, tunda kai naka 100 nasa 100, amma naka ya rinjayi nasa da gwargwadon dinare ɗaya ko uku da za a ƙara akan wannan. Ai sai an ƙara, kaga kenan dinare ɗarinka shine ƙimar dinare ɗarinsa ɗari da nawa? Da uku. To sai ya cire guda uku, sai ya kawo wani abu. To in haka ne ya biya ka dinare ukun mana ƙimarsa kawai. Yanzu ya yi ciniki da kai na dinare 100 bisa dinare 100, amma ya ƙara maka me? Kuɗi akan wancan cinikin dinara. Saboda ka an samu ne tafaduli, shine abin da shari'a ta hana. Ba a gane ba har yanzu. Ita muraɗala ciniki ne na nauyi kawai ya halatta. Ka siyar min da dinare kilo mai kilo 100 nauyinsa, kai kuma naka kilansa 100 ne daidai, amma ya ninka nawa biyu, to ya halatta. Amma a yi hannu da hannu, wannan shine muraɗala. To idan muka zo za mu yi wannan mu'amala, sai ya zama nawa dinare 100 da na ajiye guda ɗaya ne nauyinsa kilo 100 ne, kai kuma naka kilo 90 ne. Kaga ana neman kilo nawa? 10. Sai ka ce to ba ka da shi, sai ka kawo azurfa sai ka ɗora a kai. Kaga ai azurfa ba jinsin mai bace ba, ba jinsin zinari bace ba. To kamar yanzu mun yi cinikin dinare da dinare ne, ka ban dinare mai nauyin guda 100, na baka dinare mai nauyin guda 90 a maimakon dinaranka, amma guda 10 Ka bani ita a matsayin wani abu ƙari akan abin da ba dinare ba. Saboda wannan ƙarin da na yi na jinsin abin da ba shi ba shine ribar a wannan gurin. Amma in dinare ne guda 10 ka ƙaro ka ɗora a kai, to ba riba ba ne, saboda jinsi ne da jinsi, kuma awon nauyi ake magana. An fahimta? Shi ne Imam Malik ce hatta ka annahu sharahu ala hidati. Ai nan kamar ya nuna ne ka sayi dinare 100 a dinare 90, kuma an ƙara maka da azurfa guda 10. Kamar wannan dinarin nasa dinare 100 ne naka, shi kuma nasa 90 ne. To yanzu ka siye shi akan 90, an samu ne tafaduli, nasa ya fi naka ai, tunda kai 100 ne an ka karɓi mai 90, akwai bambancin nawa? 10. To haka kai kaga kenan hanya riba ta ne ta shigo ciki. To amma dan ka a nuna cewa ribar bata fito a fili ba, sai aka kawo wani abu mai kimar guda 100, sai aka bi sai aka ɗora a kai. Duk da haka dai ba a kuɓuta ba. Shi yasa Imam Malik ce qabihun wa zari'atun ila riba, hanya ce ta riba. Daga irin wannan da an bar wannan ƙofar, to mutum sai zai baka ₦100,000 tsofaffi, sai ce da Allah ka mun sababbin kuɗi. Kana kawo masa sababbin kuɗi, sai ya ɗauki turare na 10,000 sai ya baka, sai ya ɗora maka akan wannan 100,000 tasa, sai kuma ya ɗora maka mai turare na 10,000 ko 20,000 a kai. Kai yanzu idan ka ɗauke turaren ka je ka sai da shi, zai baka nawa? 10,000 ko 5,000. Yanzu 100,000 can da ka ba da ta dawo maka da nawa? 10,000. An samu ne shine ribar, in baka gane ba. Don Allah an fahimta? Hanya ce wai kada a toshe wa mutum hanyar da zai shiga wuta, saboda mutane suna da fikira. Sai wata ce, eh, karɓi dinarin nawa, ga canjin nawa na kuɗin in baka, kuma yanzu dai tunda ka bani din a 90,000, amma tunda an haramta yanzu ga 90,000 zan baka, kuma ga ƙarin turare na 5,000, ka je ka sayar. Ai turare ba jinsin ne ba, ba jinsin kuɗin ba ne. Shine ce zari'atun, hanya ce ta riba. Sai sa to kamar yanzu ka siyi dinare 100 ne a dinare 90, amma ka sai azurfa a dinare 10. Shine alahidatihi, shine an ya kuzal misqala bi mirara. Sai ka kawai sai ku cinikin ku yanzu, ka karɓi dinare 90 ɗin nan ko dinare 100 a dinare 90, sannan kuma ya baka dinare a azurfa guda 10 wanda za ta yi kimar dinare 10. Li'an yujiza zalikal bai'a, yayi wannan dan a halatta wannan cinikin na riba, cinikin zinare da zinare amma da tafaduli, wa baina sahibi, dan ya halatta tsakaninsa da abokinsa. Allah ya sa dai an gane. Ni fa abin da zan iya bayani kenan. To Allah sa an gane. Qala Maliku, Imamu Maliku ya ce walau annahu ba'ahu zalikal misqala mufradan laysa ma'ahu ghayruhu lam ya'khudhu bi ushri thaman alladhi akhadhahu bihi. Imam Malik sai ƙara fito da wancan mas'ala a fili, sai ke cewa walau annahu ba'ahu zalikal misqala, da a ce shi mai wannan dinare 100 ɗin, mai nauyin dinare 100 na asali, da zai zo ya siyar wa da mai wancan dinare 100 amma a maimakon 90 a nauyi, mufradan, zai siyan masa da shi shi kadai, laisa ma'ahu gairuhu, ba tare da ya ƙara masa wani abu ba, lam ya akhudhu bi ushri saman allazi akhadhahu bihi, ba zai taɓa yadda ya karɓi wannan azurfar da aka ɗora ta cike nauyin wannan a adadin kuɗin dinaran ba. Ma'ana yanzu dinaransa da aka auna sai ba da nauyi 90, naka yana da nauyi 100, sai ya ce to bara tun da nauyi ake kulawa da shi ko, sai ya dumbuzo azurfa sai ya ɗora akan wannan dinarin ta 90, sai ya baka nauyi na nawa? 10, sai ya zama ya cika nauyi nawa? 100 daidai wa ya yi daidai da naka kenan. To yanzu da za a cire ita iya azurfar ita kadai, a ce gata a maimakon dinari 10, zai dai karɓa? Eh? Shi ne wanda Imam Malik ya faɗa, ya sake fito maka da abin a fili.
Da za a bashi ita azurfa ita kadai a wannan nauyin a maimakon dinare 10, zai karɓa? Ashe shi ma ya yarda ya karɓi wannan azurfar da dinare 90 mai nauyi 90 da azurfa 10 don ya halatta wa kansa samun wancan dinarin da yake nema ne, ba wai don azurfar ta kai kimar ne dinaran ba. Amfanuwar li'an ya juza lahul bai'a, kaji ba, dan ya halatta wa kansa wancan cinikin ne. Fa zalika zari'atu ila ihlalil harami. Wannan ku abin da aka yi shine hanyar da aka bi aka halatta haram. Wal amrul manhiyu anhu, kuma dama ita ba ai an haramta ta. Gaskiya ba a gane wannan ba, kamar ina ji kamar ba a gane ba. Abin da Imam Malik yake nufi, waccan mas'alar da aka faɗe ta ta farko an gane ta. To da a ce ni da nake da dinare ɗin nan mai nauyin kilo 100, naka mai nauyin kilo 90, sai ka rumbuzo azurfa sai ka ɗora a kan 90 ɗin nan, sai ya ba da nawa? 100. Kaga yanzu awonka ya cika da me? Daidai da nawa me nauyin dinaran nawa. Haka yake? To da za a sauke sai a ɗebe wannan azurfar da aka ƙara ta, ta cika maka kilan ya zama 10, sai aka ɗebo ta sai aka ware ta, sai ce to kawo dinare 100 a dinare 10 ka kwashi wannan azurfar mai nauyin kilo ɗin nan na zinare guda 10. Zai ka karɓa? Me yasa? Ƙimar wannan azurfar guda 10 ko wadda aka ƙara ta ai bata yi ƙimar dinare nawa guda 10 can ba. Za ka yi ka karɓe ta? To me yasa ka karɓiya yanzu kai da wancan cinikin? 90 ɗin can ita kake kalla, shi yasa ka halatta wa kanka wannan 10 da bata kai ƙimar dinaran ka ba.
Wajen biyan buƙata.
Don Allah an fahimta? Ba wai don wannan azurfar da aka ƙara ta yi daidai da dinaran ka ragowar guda 10 ba ne, ba don ta yi daidai da su ba ne ba. A'a, nauyin ne ya yi daidai. Da za a cire ta ga ta da nauyi na dinare 10 in ake musaya, za ka yadda? Ba za ka yadda ba. Ashe ka yadda ne dalilin halatta wa kanka wa'ancan dinare guda 90 din dan kar su kuɓuce saboda wannan buƙatar. Kamar idan kana neman sababbin kuɗi za ka ba da 120,000 ma a baka ne sabo na 100,000. To wannan aka hana maka. Ni da Allah sa an fahimta. Mas'ala ta uku kenan. Qala Maliku, Imam Maliku ya kuma cewa fir rajuli ra'ilur rajula wa yutihi zabal utqal jiyada. Kai, Imam Maliku ya yi larabci da yake wala rabe ne. Wa yaj'alu ma'aha tibran zahaban ghayra jayyidatin wa ya'khudhu min sahibihi zahaban kufiyatan muqatta'atan wa tilka al-kufiyatu makruhatun inda an-nasi fayatabaya'ani zalika mislan bi mislin inna zalika la yusluhu. Ga wata mas'ala. Imam Malik ya ce dangane da mutumin da ya yi cinikin dinare da dinare ta fuskar nauyi, au yu'tihi zabal utqal jiyada, in zo da zaɓaɓɓen dinare mai kyau mai kyalli wanda kasuwa take buƙata, mai kyau mai haske, waya ja'alu ma'aha tibran zaban gaira jayyidatin, a cikin dinarin nawa mai kyau sai na ɗebo kakurmashe dinare da yake ba mai kyau ba, sai na ɗebo sai na zuba na ɗora akan wannan nawa dinara kyakkyawa. Da Allah an fahimta? Ga dinare mai kyau sai kuma na ɗebo mara kyau sai na zuba a kai. Kaga na haɗa mai kyau da mai da mara kyau a guri ɗaya. Wa ya'khudhu min sahibihi zaban kufiyatan muqatta'atan, ni kuma sai ka zo min da dinare guyin guyin gutsatsari gutsatsari ƙanana ƙanana, sai ka zo min da su. Wa tilkal kufiyatu makruhatun inda nasi, waccan dinaran mara kyau da na ɗiba na haɗa ta da mai kyau, A wajen mutane gwaiwa ake kiran irin wannan kayan da suke nauyi a kasuwa ba sa tafiya. Ko a ce ai wani ya tara gwaiwa, a ce kaya sun yi nauyi. To irin wannan ce da kasuwa ba ta so, ba a buƙata. Sai na kwaso, sai na ɗora akan wannan dinarin mai kyau. Kai kuma kana da dinaranka na Kufa ƙasa ƙanana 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 ƙanana. An fahimta? Fa ya baya ani zalika masalan bi mislin. Sai na ce to ba ni wannan dinariyar taka, ne kuma in baka wannan mai kyan da mara kyan, duk da matsayinsu ɗaya. An fahimta? In baka su haka daidai wa daida, in ka yadda mai wannan cinikin. Imam Malik ce inda zalika la yaslu, wannan bai halatta ba. Madalla, wannan bai halatta ba. In za a yi, ya za a yi cinikin? Bari in baka a misali zamani. Kana sai da kaya sababbi na oda kayo, idan za ka sai da su sai ka sa sharaɗi ba za ka siyarwa da wanda zai sai sabon ba sai ya haɗa da tsoho. Shine haramun ɗin. Malam Musa, an baita kuwa ko ba a yi ne? Ga su nan kana da su, amma ba zan baka wannan ba sai in ka yadda za ka haɗa da me da wannan. Kuna yi, Malam Suleiman? Eh, ko da ɗaya ne, dozin ɗaya ne in jefa maka da Allah kai ma a ciki ko gashi an yi jirgi amma ya ka haɗa mun da wannan. La ya juzu, haka baya halatta. Kawai ka siya, musamman ma a kamfani. In za ka siya, ka siya wannan mai kyau yadda yake. Wannan da ya zama maka asara ka ajiye. Wanda ya zo shi ko za ga Allah ya kawo ba wanda yake da buƙata ma irin wannan ɗin. Musamman kana da maganin kasuwa. Kana da maganin kasuwa, sai ka gama ajiye, wani ya zo shi kuma Allah Allah wannan ɗin yake so. Yi ko kasuwa ta gaje shi da kowa. Shi yasa waɗanda suka iya kasuwanci, waɗanda suka san duk abin da kasuwa ba ta buƙata shi suke siya. Amma sai da ƙarfin jari. Sai da ƙarfin jari. In dai kasuwa ta ce ba ta son abu, to su yi kai ajiye shi kawai, ɗale shi, tana nan za ta dawo, shi take nema. Shi ta kuma za ka same shi kwashe-kwashe. Duk wanda ka siya a gunsa ka taimake shi, ka taimakas, to sai ka ajiye. Ana nan shi da ya siyar ma shi zai zo yana Allah annabi ka siyan masa, saboda yanzu kasuwa ta biya shi take buƙata. Babu ya salwantar da shi. Ai an fahimta? To baya halatta irin wannan cinikin cewa ga kayan nan masu kyau ba zan siyar maka ba sai ka hada da wannan marasa kyan, baya halatta.
Malam, kamar mun muna sai da takalmi.
Na.
Babban size da ƙaramin size. Wani lokacin an fi ɗaukar ƙarami.
Sai ku ta siyan ƙaramin.
Sai a cewa mai siya ba za a ba shi ƙarami ba.
Sai ya hada da babban sa, shine aka haramta ai, shine nassin abin da muka faɗa. Kuna nan mai babban size ɗin zai zo yana nema, me yasa ka sai babban size ɗin? To kar ka siya mana, ka siya ƙaramin wanda ake buƙata. Eh, oh, to kamar ya?
Misali shida ne.
Na.
Za a raba su.
Shikenan.
Kowanne akwai babba.
A ciki sai ku ta siya wanda ba a siya. An kamfani suka ga ba a siyan wannan ɗin, dole su yi haƙuri ne su daina yi. Ai suna yi ne don kasuwa. Shi ko yanzu abin da zaka sai wa yaro ya fi da wanda zaka sai wa babba. Babba in ya sai takalmi sai ya shekara da shi, amma yaro fa ai ba zai taɓa yi ba. Shi yasa sai na manyan ya daɗe bai tafi ba, na yaran da hankali da 'yan kasuwa sun san kasuwancin, sai wannan ya rubuta sai ya kai wa kamfani. Manyan takalman nan asara ake, ba a siya, a rage kwantitin su a cikin abin da ake zubawa. Shikenan, tana da kuɗi ne, a rage kwantitin su a cikin abin da ake. In ana zuba shida yanzu a da ana zuba uku, sai a sa wannan ɗin guda tara. Nan da nan sai ga yana tafiya. Kai ka rubuta, ni na rubuta, wancan ya rubuta, wancan ya rubuta, ai dole hankalin dama ai dan kasuwa suke yi. To amma an ka bar shi yau ka je kaso ya tare maka, ka sa kana da ₦1000, ka sai na ₦1000, yanzu ka sayar 600, saura 600 tana nan a ajiye baka siyar ba, jarin ka ya ragu. In ka je ka ƙara sowa na 600 nan, to kuma rabi 300 za ka siyar, jarin ka ya kuma ragu, sai a tara maka wanda ba a siya, kuma ba za ka samu kuɗin da aka je ka ƙara sowa ba. To me mafitar ka a kasuwa? Rubuta, aika wa kamfanin, Wancan ma rubuta aika wa kamfanin. A rubuta a ba dilar. Kai dai ai jarinka ne ke raguwa, kuma ka san ba a siya, shikenan. So da ka kasuwancin a dinga yinsa da hikima da basira da ilimi, to sai a ga an samu mafita a ciki. Su kamfanin ai suna yi ne dama dan a siya, to kun gaya musu ba a siya, ya zama muku nauyi a kasuwa, kuɗin ku ne ga sunan sai kallo kuke yi. Shi ko ɗan kasuwa ya fi son tan over, da ya sai abu ya ajiye shi sati ɗaya ya ci ₦100, kwamma yau ya kawo ya ci 50, gobe ya 20 ma kaji. Ka siyar ka sai 20 ka mai da kuɗin ka ya bi ka ajiye sai ranar da mai sai ya zo ka ci ₦100. Don haka ku yi mana ƙananun yadda nan da nan za mu sai mu da muku da kuɗi a ƙara siya, ya fi mana wannan abu. Ƙala Malik, Imam idan an fahimci wannan, to irin wannan baya halatta, makruhatun inda nasi, babu, ba a so irin wannan cinikin. So duk abin da zai zama to ka takura wa wanda zai siya ba dan yana so ba, ka cutar da shi. Ka sai abin da yake so ya zo kasuwa ya siya, ba wai kai abin da kake so sai ya siya ba. In kana so ya siya, yi masa sauƙi, in ya ga dama ya siya. Yanzu kamfani suka ga ba kwa siya din, kai ka daɗe baka siya ba, ai za su tambaya me ya faru. To ni ina da wannan korafin, kai kana da wannan korafin, mun rubuta mun ba dila, ya ga an zo ba ɗauki kaya ba, wanda ya zo kai za ka ta sa kuɗin ka ne kana so abu ya zo ya tare maka baka siya ba.
Akasari ai su suke yi ma.
Su
Manyan dilolin masu kawo kayan suna da malamai.
Sai a tura musu, in kuka rubuta ku aika musu.
In za ka sai wannan uku, sai dai su baka ƙarami biyar, babba uku.
Shi ne na gaya maka, shi na gaya maka, in kuka na rubuta korafin dole aka yi, aka yi ɗaya, aka yi biyu, dole su canja. Ai don ku suke yi, kasuwar ba hannunku take ba. Kai ka taɓa ganin wani abu da aka sai da shi ba kawo shi Kano ba? Yana zuwa Kano ya ƙare kawai. Yawwa, in ya muku nauyi a garin ku, kawo nan, za a zo Kano a siya kuma a mai da shi garin ku a siyar. In yana zuwa Kano ya samu maganin kasuwa. Da la'ilin da ake da salatin manzon Allah na wasa ne, banda ma yanzu ana taɓa bayin Allah da abubuwan da ake da duk abin da ya shigo Kano ba ya ƙare ba. Ko masifa ta taso a Nijar cewa ake Allah kai ta Kano. Na yi sallah wallahi, ni ma akwai masal inda muka yi sallah, suka lokacin na yi wata tafiya na dawo, muka tsaya a ainihin Yamai da asuba, limamin yana addu'a yana Allah ka tura wannan musiba ko da Kano ce, kuma ga ɗan Kanan a ciki, tana zuwa ta murkushe an gama da ita wallahi. Kullum za a yi a saukar Qur'ani, kullum nan masallacin ana da la'ilu, nan masallacin ana ishiriniya, can ana alburda, nan ana diwani, can kwanan Qur'ani suke yi, nan kaza, nan kullum aikin kenan. Ana gaya wa Allah sassauta, ana gaya Allah taimaka, ana gaya Allah rufa mana asiri. Kaga wani abu ya tazo Kano yayi tasiri. Saboda haka kasuwar ma a Kanan take, in an ɗebo daga can gunsu nan za a kawo. In yana shigowa Kano ya samu lasisi wallahi, ya samu maganin kasuwa, kawai ya ɗiba a fita da shi.
Ya zo yana zuwa ya tara tun da yake sa kaya a kusa a kusa gida. Kire samu wanda ya sa.
Subhanallah.
A wannan irin wannan da ya ɗaure ya tafi shi, da ya zo ya ajiye a kantinsa. Tun da ya ajiye ba wanda ya cinye ko kuma ba wanda
ya taɓa. Shi ko nan a nan Kano wawa ake.
Ba
Subhanallah.
Ya dawo.
La haula wala quwwata illa billah.
Da wanda yake sa
Kayan nan fa suna nan.
Ka san yaron lokacin yin wani yaro aka cikin kwa goma yana ya ce wallahi tun da ke ba wanda ya ci.
Subhanallah. To dawo mun da shi ne.
Ya ce,
A gabansa za a kwashe.
Yana zuwa da shi. Buhun da ya zubo a ciki. Ya zafin ta yana fara wuta sai wani mutum da Allah wannan ya ci nawa.
Aha.